Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sharuɗan da aka kafa wa Sunusi Oscar a kotu kafin a bada belinsa. Wata kotun majistare da ke zama a jihar Kano ta bayar da belin daraktan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Sunusi Oscar, bayan hukumar tace fina-finai ta gurfanar da shi a gabanta bisa zargin saba ka'ida aiki. Hukumar ta gabatar da Oscar a gaban kotu sakamakon zarginsa da saba ka'idojin gudanar da sana'arsa a Kano da yayi, inda ya saki wata waƙa wadda akwai badala a ciki, kamar yadda shugaban hukumar Ismail na Abba Afa Kallahu ya bayyana. Sunusi ya musanta zargin, inda ya bayyana wa kotu cewa su fa wayannan waƙoƙi da ake magana umarni kawai ya ba da, ba shi ya sake su ba, ba kuma shi ke da alhakin yin hakan ba. Wanda hakan ya sa aka ɗage sauraron ƙarar tare da iza ƙeyarsa zuwa prison. Sai dai a jiya 19 ga wata aka sake zaman kotun. Alƙali Aminu Fage na kotun majistare mai lamba 34 da ke Rijiyar Zaki ne ya jagoranci zaman kotun, inda ya bayar da belin Oscar akan wasu sharuɗɗa. Sharuɗɗan sun haɗa da cewa wajibi ne mutum biyu su tsaya masa, kuma ɗaya daga cikinsu ya zama ɗan uwansa na jini, tare da haramcin magana da kowace irin kafar yaɗa labarai, gami da hana shi amfani da kafar sadarwar Instagram har zuwa ran da za a sake zama. Daga ƙarshe kotun ta sanya ranar 10 ga watan Satumba domin ci gaba da zama domin sauraron shari'ar. A baya mun kawo muku rahoto cewa kama darakta Sunusi Oscar ya kawo rabuwar kai a tsakanin jaruman masana'antar shirya fina-finan, har ta kai wasu sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ta Kannywood. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.